Amurka da takwarorinta na G7 sun amince da ƙaƙabawa Rasha sabbin takunkumai. Jiragen ruwa na Iran na farko sun ƙetara yankin da Amurka ta toshe a mashigin ruwa na Hormuz. Sama da yara biliyan 1 na fuskantar haɗarin sauyin yanayi a duniya. Shugabannin ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki na duniya G7 sun amince da ci gaba da tallafawa Ukraine tare da ƙara matsin lamba game da sabbin takunkumai akan Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin da take yi da makwabciyarta na sama da shekaru 4. Ƙungiyar ta ce za ta ƙara ƙaƙaba Rasha takunkumai musamman a ɓangaren makamashin iskar gas da man fetur. Kazalika za ta baiwa Ukraine ƙarin na'urorin kariyar sararin samaniyarta da ƙarin makamai masu linzami da kuma makamai masu cin dogon zango domin ci gaba da kare kanta a wannan yaƙin da suke gwabzawa da Rasha. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, wanda aka gayyace shi zuwa taron da Faransa ke karɓan bakuncinsa a wurin shaƙatawa na Evian da ke gabashin ƙasar, ya ce wannan mataki wani yunkuri ne na tilastawa Rasha ta zauna a kan teburin tattaunawa domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Tun kafin fitar da wannan sanarwa, mahalarta taron sun bayyana gamsuwarsu akan matakan bai ɗaya da aka cimma a kan Ukraine. Shugabannin ƙasashen Amurka da Jamus da Faransa da Birtaniya da Japan da Italiya da kuma Canada na tattaunawa akan yarjejeniyar nukiliyar Iran da batutuwan tattalin arzikin duniya. Rahotanni daga Iran na cewar jiragen ruwan Tehran na farko sun ƙetare yankin da Amurka ta toshe a mashigin ruwa na Hormuz, kwanaki 2 kafin sanya hannu a yarjejeniya tsakanin Tehran da Washington don dakatar da yaƙi da kuma fara tattaunawa kan batutuwa masu mahimmanci tun daga takunkumin Amurka zuwa makamashin nukiliyar Iran. Sama da watanni 2 na yaƙi wanda ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane galibi a Iran da kuma Lebanon. A ranar Juma'a ne dai ƙasashen biyu za su saka hannu a kan yarjejeniyar zaman lafiya a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. A wani sabon rahoton da ya fidda, asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce yara sama da biliyan 1 a faɗin duniya na fuskantar barazana ta sauyin yanayi. Rahoton ya lissafo barazana kamar fari da tsananin zafin rana da gobarar daji da guguwa. A cewar rahoton, kusan kowane yaro ɗaya na fuskantar aƙalla ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli. Yankin Sahel na Afirka na daga cikin yankin da abin ya fi kamari, inda sama da yara miliyan 4 ke fuskantar tsananin zafi gami da ƙura duk a lokaci guda. Kazalika yara a ƙasashen Bangladesh da Myanmar da Pakistan na daga cikin jerin waɗanda wannan lamari ke yi wa illa. A cewar shugaban asusun UNICEF da ke Jamus, Christine Schneider, yara da matasa na daga cikin jerin mutanen da ba su da alhaki wajen gurɓacewar sauyin yanayi, amma sun fi kowa fuskantar illolinsa. Ya buƙaci mahukuntan Berlin da su ɗauki ƙwararan matakai na tallafi ga ƙasashen da ke fuskantar wannan barazana. Shugaban cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Afirka ya yi gargaɗin cewar barkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ka iya zama mafi muni da aka taɓa gani idan ba a gaggauta magance ta ba. Darakta Janar na CDC na Afirka, Jean Kaseya, ya shaida wa taron shugabannin ƙasashen Afirka cewa har yanzu ba a gano dubun dubatar masu cutar Ebola ba. Sanarwa ta zo ne a daidai lokacin da ƙungiyar agaji ta Red Cross ta yi gargaɗin cewa barkewar cutar Ebola a Congo bai kai kololuwa ba, amma kuma za a iya ɗaukar tsawon shekaru kafin a shawo kanta. Tun bayan sanar da ɓullar cutar a ranar 15 ga watan Mayu, an tabbatar da cewa sama da mutane 800 ne suka kamu da ita a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, ciki har da mutuwar mutane 192 a cewar sabon alkaliman Hukumar Lafiya ta Duniya. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi a wannan zangon.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji yarjejeniya tsakanin ƙasashen Amurka da Iran na iya rage farashin makamashi tsakanin ƙasashen duniya game da farashin takin zamani da abinci a nahiyar Afirka. To wannan kenan, yanzu kuma za mu je ga za mu fara yada zango a tarayyar Najeriya, inda an gudanar da taron sarakuna a arewacin Najeriya a jihar Jigawa karo na takwas, wanda ke da zumar gano bakin zare na warware matsalolin tsaro da ake fama da su. Daga Jigawa, wakiliyarmu Zainab Shu'aibu Rabaringim na ɗauke da ƙarin bayani.
Mahalarta da dama sun halarci taron. Wanda ya jagoranci taron shine Sultan Abubakar da Sad. A cikin jawabinsa na buɗe taron ya bayyana cewa
We don't have military personnel, we don't have police, we don't have anything.
Sarakunan gargajiya ba su da bindiga, ba su kuma da 'yan sanda, ba su da sojoji. Illa iyaka suna da jama'a, suna kuma da addu'a. Gaba ɗaya za su tattara matsalolinsu su dangana ga Allah Subhanahu wata'ala. Suna kuma roƙon gwamnati da ta fito da wata sahihiyar hanya ta magance matsalolin tsaro a nahiyar ta Arewa. Da ke jawaban taron duka cikin harshen Turanci aka yi shi. Inspector General na 'yan sanda shi ma ya yi nasa jawabin, inda yake cewa
Addressing them requires more than conventional law enforcement responses. It requires sustained collaboration among government institutions.
Mun kai wata matsaya da dole mu daina amfani da tsohon hanya ta daƙile tsaro. Yanzu ya zama dole ne a bullo da sabbin hanyoyi. Sabbin hanyoyin kuwa shine sako da wa'anda suke da ruwa da tsaki a daƙile tsaro, musamman ma sarakunan gargajiya, malaman addini da kuma mutanen gari. Gwamna Inuwa Yahaya na Gombe, wanda shine shugaban gwamnonin Arewa, ya halarci taron ya kuma gabatar da kasidarsa. A cikin kasidarsa wata ke da kakkausan murya ya bayyana cewa ya isa haka, ya isa haka, ya isa da bayanan taro da ake wanda ba a kaddamar da su, ya isa da shawarwarin da ba a amfani da su.
Enough of meetings that do not produce results.
Ya kamata a kawo ƙarshen wannan. Comrade Muhammadu Masbahu Basirka yana ɗaya daga cikin 'yan fafutukar haƙƙin ɗan adam tare da tabbatar da an tsayar da adalci a tarayyar Najeriya.
Taro ne da ya zo a makare, inda wasu ma daga cikin masana da 'yan gwagwarmaya suke kallon taron a matsayin taron shan shayi, don galiban yawanci maganganun da abubuwan da akan fito da su ba sa magana kai tsaye da kakkausan harshe ga shugabanni da su kansa ita kanta gwamnati akan ɗaukan matakan da suka dace na sani ba sani ba sabo wanda suka dace don magance matsalolin tsaro, musamman arewa maso yamma da ma arewa maso gabas. Fatan mu dai sarakunan arewa akan matsalolin tsaro da suka ta'azzara, yana da kyau mu ji sun yi amfani da kakkausan harshe ga kira ga dukkan masu ruwa da tsaki, musamman gwamnati, kan ɗaukan matakan da suka dace don magance matsalolin tsaro a arewa masu ɗo.
Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Sha'ibu Rabaringin, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To har yanzu muna a tarayya ta Najeriya, inda kamfanin man fetur na Dangote ya rage farashin man fetur da kwabo 75 akan kowace lita. Kamfanin na Dangote dai ya sanar da haka ne a wata takarda da aka sanya wa hannu cewar wannan matakin tuni ya fara aiki. Wakilinmu Mansur Bala Bello daga Legas na ɗauke da ƙarin bayani.
Ga misali, a baya kamfanin Dangote na sayar da kowace lita ɗaya a kan farashin naira 1,075, wanda ya koma a yanzu naira 1,000 da naira 50 a kowace lita. Wannan matakin kuwa da kamfanin ya ɗauka na da nufin sauwaƙawa al'umma halin da aka shiga, musamman ga rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Dilolin man fetur na Dangote kuwa da ke sayo man fetur kai tsaye daga wannan kamfani za su samu wannan tagomashi kamar yadda kamfanin ya tsara. Sanarwar dai ta ƙara da cewa masu gudanar da kasuwanci ƙanana kuwa su ma ba a bar su a baya ba cikin samun wannan rangwame. A bisa kan haka ne na tuntuɓi Alhaji Kasim Garba Kurfi, shugaban gungun wani kamfani na AVT Ventures a Lagos.
Abin da ake rigima yanzu ba shi. To za a samu sauƙi duk lokacin da mai ya sauƙi, abubuwa za su sauƙi. Dama rashin sauƙin mai shi ke kawo farashin a masarufin tafiya. So da an samu sauƙi a mai, da an samu sauƙi ga sauran al'amura. So kaga abubuwa da yawa za su samu sauƙi. So muna ganin alhamdulillah dai, Allah ya sa wannan abu ya daure.
To sai dai ra'ayi riga ne, in ji wani wanda ya mallaki motoci na zirga-zirga a ƙwaryar Legas, Wanda bai so a bayyana sunansa ba.
The transporter and the owner of the vehicle need to survive. That is their own means of livelihood.
Abin lura shine ga masu motocin haya da direbobin kuwa sun raja a ne kacokam ga wannan sufuri domin samun abinci na yau da kullum. Wanda batu irin wannan na da sarƙaƙƙiyar gaske, walau an rage farashi ko kuma an ƙara, da wuya a tantance barcin makaho.
So there are so many things involved.
Na tuntuɓi wani ɗalibi da ke karatu a jami'ar Lagos mai suna Mr. Samuel kan ire-iren wannan tafiyar da man fetur ke yi a Najeriya.
There is fuel and even
Muna da man fetur a ƙasa, amma kuma har yanzu akwai bambancin ra'ayi tsakanin masu sayar da man fetur ɗin, wanda yake haifar da saɓanin ra'ayi a ɓangarorin biyu.
And even Nigeria is having issues selling.
To sai dai Mr. Adewale jigo ne a jam'iyyar da ke mulki a ƙasa, ga kuma abin da yake cewa a dangane da siyasar man fetur a Najeriya.
And it's interesting that you are talking about
Yana cewa akwai samun fahimtar juna daga kamfanonin da ba na gwamnati ba wajen al'amuran man fetur, ta yadda ake hawa kan teburin sulhu domin ƙayyade farashi bisa la'akari da yadda ƙasa ta samu kanta, wanda shine buri na shugaban ƙasa.
That is what has been instilled by Mr. President that was missing for so long.
Yawancin waɗanda na tuntuɓa kuwa sun jinjina wa kamfanin na Dangote bisa namijin ƙoƙari ta wannan fuska. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda a daidai lokacin da ƙasar Libya ke nuna ƙyama ga baƙar fata 'yan Afirka, daga ciki hadda 'yan Nijar, inda suke fuskantar musgunawa da wariya a ƙasar. Ƙungiyoyin fararen hula sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan hali na cin zarafin ɗan adam da ake gani a ƙasar. To ko wannan al'amari na daga cikin ajanda na ziyarar Firayim Minista Lamine Zeine da takwaransa a ƙasar Libya? Daga Agadez, wakiliyarmu Tula Amadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Baƙi 'yan ƙasashen Afirka ta Yamma da 'yan cirani na ƙasar Nijar dubunnai ne ke tafiya ƙasar Libya, inda wasu su ke yada zango ƙasar, wasu kuma da zumar wucewa Turai. Sai dai tun tsawon lokaci baƙin a ƙasar Libya suka shiga mawuyacin hali, inda suke cin karo da wulakanci kala-kala. Sallau Habibu ɗan ƙasar Nijar ne da ya iso Agadez a tawagar baya da ƙasar Libya ta taso ƙeyar su Agadez.
Ka fara halba bindiga, direbobin mu suka tsaya, ka sabko suka ce babu ƙwayoyi a cikin motocinmu da kayayyaki dai irin wasu suke nema babu, sai suka ƙwace moyoyi, wasu kuma motar su ma ta faɗa rami lokacin da suke halbin su ma da bindiga. Direban yi ke ɓarayi ne kuma ikuna ne, ya je faɗa rami, motar ta ƙone da soban shi a ciki, wasu kuma da sun raunata mutanen mu 'yan Nijar.
Shi ma wani ɗan ƙasar Nijar da bai so a ɗauki sunansa ba kasancewar yana ƙasar ta Libya bayan an mai da su lokacin da suke dab da shigowa Nijar cewa ya yi.
Kalubale dai ba wanda ba mu gani ba, tun daga Sabaha da ya zawa Murzir zawa Gatirin, tsakaninmu da Nijar kilo 30 ya rage mana, ikuna suka kama mu suka miro mu Gatirin suka yi mu. Kalubale ba wanda mu gani.
Akan hakan ne ma ƙungiyoyin fararen fula suka yi kira ga hukumomin ƙasar Nijar da ma na ƙasashen Afirka ta Yamma da su ɗauki mataki. Musa Bashir, matsayin shi na memba a ƙungiyar kare hakkin ɗan Adam Agadas, cewa ya yi.
A matsayinmu na ƙungiyoyi masu kare hakkin bil'adama, mun ce haka kin bai dace ba. A matsayinsu na 'yan adam kuma ana hulɗa tsakaninmu da su wannan ƙasashe, muna hulɗa mai kyau. Kenan in wani abu ne ma ya taso, ya kamata a samu wakilanmu da suke can da cewa kamar ambasad, a kai musu labarin me yake faruwa, su su ɗauki matakin da ya dace. Amma muna samun labarin cewa 'yan ƙasarmu ana musguna musu. Muna so a diba wannan lamarin, a samu a gyara, kuma a tunkari hukumominmu a tattauna da su, sai a ga an gyara in wani abu ne.
Daga nashi ɓangare, Ibrahim Mamudu, shugaban ƙungiyar farar fula mai goyon bayan gwamnati cewa da Emsu Sando a garin Arlita, fatan su shine wannan ziyara da gwamnatin ƙasar Nijar ta kai ƙasar Libya ya sa ta gyara matsalar ta 'yan Nijar.
A zamanin ma Kadafi an taɓa yin irin wannan kame wanda suka ce suna buƙatar 'yan ƙasa waje, kowa ya fita ya bar musu ƙasar su, har ya kai suna kame irin na wulaƙanci na takura ma jama'a. Wani irin mataki ne wancan lokacin aka ɗauka? An ka ce duka mazaunin Libya wanda yake zaune cikin ƙasar Libya ya zo nan ambasad tasu, permis de séjour na zaman ƙasa, wanda a lokacin nan za su samu su yi aikin su cikin kwanciyar hankali.
Kawo yanzu dai 'yan ƙasar Nijar da ma 'yan ƙasashen Afirka ta Yamma da ke zamne a ƙasar Libya na fatan samun sauƙi daga ire-iren ƙalubale na rayuwa da suka tsinci kawunansu a ciki. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To a gaba za mu je Jamhuriyar Kamaru da ma yankin Gabas ta Tsaki, amma kafin nan ga wannan. To madalla, a Kamaru 'yan asalin gabar tekun Duwala da aka fi sani da Sawa sun ƙara bayyana bukatunsu ga hukumomin ƙasar na su tabbatar da aiwatar da tanade-tanaden kundin tsarin mulki da ke kare haƙƙoƙin 'yan asalin yankunan saboda nuna musu wariya da ake yi kasancewarsu tsirarru. Wakilinmu Zakar Sadu na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin jawabai da tarukan da 'yan Sawa, wato 'yan asalin gabar tekun Duwala, suka gudanar, sun nuna damuwa kan yadda suke ganin wasu muhimman fannoni na tattalin arziki da wasu damarmaki mallakar ƙasa suna ƙara kubuce musu. Sun ce manufarsu ba wai nuna wariya ba ce, sai dai neman a kiyaye daidaito tare da kare martaba da muradun al'ummomin da suka gada a yankunansu. Dan siyasa kuma dan gwagwarmaya Abel Ilimbilobe, shugaban ƙungiyar Kautal, ya jaddada cewa kiran nasu ya ta'allaka ne kan girmama doka da tabbatar da cewa ci gaban ƙasa ya amfanar da kowa ba tare da tauye hakkin wata al'umma ba.
Ce qui se passe au littoral et qui ne se passe nulle part ailleurs, mais qui commence à se passer dans le centre aussi.
Abin da ke faruwa a yankin gabar teku littoral ba a samun irinsa a shauran yankunan ƙasar, sai dai ana fara gani makamancinsa a yankin tsakiya, kuma akwai fargaba cewa zai iya shafar Kribima. A yankin kudu, kujeru 11 na wakiltan yankin a majalisar dokoki ta ƙasa duk 'yan asalin yankin ne. Haka ma a yankin gabashi, kujeru 11 ɗin 'yan yankin ne. A Adamawa, kujeru 10 na yankin duk 'yan asalin Adamawa ne. Haka kuma babu wani ɗan asalin arewaci da ke wakiltar Adamawa a majalisar dokoki. A yankin arewacin ƙasar mai nisa kuwa, wanda ke da mafi yawan kujeru, kusan dukkan wakilan 'yan asalin yankin ne. Saboda haka kowane yanki na da wakilin da ke fitowa.